'Yan uwa, wannan magani da zan yi bayani magani ne ba na wasa ba, wanda wannan da yawa akwai waɗanda suke haɗa shi kuma suke sai da shi. In dai kana buƙatar ƙarin ƙarfin gaba ko ƙarin girman gaba ko magance saurin kawowa, insha Allahu a haɗa wannan a yi amfani da shi, cikin ƙanƙanin lokaci za a ga sakamako mai kyau ƙwarai da gaske. Wannan babu shakka akan wannan fa'ida. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwana maza, dukkan wanda ya tsinci kansa a cikin matsala ta raunin gaba, rauni in dai na mazakuta ne, kowace iriyar larura ce ta haifar maka da shi, ko da gaban naka daina miƙewa yayi, ko in ya miƙe babu ƙarfi, ko kana da matsala ta saurin kawowa ko ƙanƙancewar gaba, kana buƙatar ƙarin girma, to insha Allahu wannan magani ka yi ƙoƙari ka haɗa abubuwan nan ka yi amfani da shi, za ka ba da labari kuma za ka ji daɗin wannan fa'ida ƙwarai da gaske. Domin wannan fa'ida alhamdulillahi an babbayar da ita, kuma jama'ar duk da aka bawa an samu sakamako mai kyau. Saboda haka nake farin cikin gabatar muku da wannan fa'ida akan matsala ta raunin gaba, ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin kawowa. Sai dai a yi haƙuri, bana da hotunan abubuwan da zan yi bayani yawa, amma insha Allahu ba sa da wahala, in dai an je guraren da zan yi bayani za a same su gaba ɗaya ba tare da shan wahala ba. Abu na farko, za a samo dauɗar maguzawa. Za a samo dauɗar maguzawa, ana samu wajen masu maganin gargajiya. Sannan abu na biyu, za a samo gidan barbela, shi ma wannan wajen masu maganin gargajiyan wajen su ake samu. Sannan za a samo kitson damo, shi ma wannan wajen masu maganin gargajiya ana samu, ko kuma wajen mafarauta. Waɗannan abubuwa uku su ake buƙata: dauɗar maguzawa, gidan barbela, sai kitson damo. Yanda za a haɗa, idan aka samo dauɗar maguzawan ta zama ta fi gidan barbela yawa, sai a haɗe su guri ɗaya a dake. In ka dake shi sosai, sai ka samo kitson damo kaɗan, sai ka tsiyaya a kai, sannan ka cakuɗa, ka sa hannu ka cakuɗa shi. Kar a zuba kitson damo ɗin ya zama na ya jiƙa shi, a'a, ɗan zuba shi za ka yi yanda zai ɗan yi naso haka dai, sai a sa hannu haka sai a cakuɗa shi sosai. Yanda kuwa ake amfani da shi, hayaƙi ake, za ka samo garwashi, sai ka ɗebo wannan abu kaɗan ka zuba a kai, wannan hayaƙin gabanka za ka riƙa karawa a kai, hayaƙin yana dukan gabanka yana gasa shi. So biyu ake, ka yi da safe sannan ka yi da daddare. To insha Allahu ɗan uwa, in dai ƙarfi kake buƙata da jinkiri da ƙarin ƙarfin gaba da ƙarin girman gaba, insha Allahu ka jarabta wannan magani, za ka ji daɗinsa ƙwarai da gaske, kuma za ka ba da labari, kuma wannan matsala taka bi iznillahi ta'ala za ka rabu da ita.
Sannan shi dauɗar maguza, kar ku ɗauka wai dauɗa ta jiki ta bamaguje, a'a, wata ciyawa ce ake da ce da ita dauɗar maguzawa. Gidan barbela kuma kun san ba sheƙa take yi ba, gida take, to wannan gidan shi ake samowa. Yawwa, ɗan ƙarin bayani dai akan abubuwan da ake buƙata. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Sannan yan uwa, kar ku manta, domin kasancewa da wannan tasha mai albarka da samun fa'idojin da muke ɗorawa, subscribe, alama mai jan rubutu, sannan ku danna ƙararrawa wacce take kusa da shi, wanda hakan shine zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu.
za ku iya danna
Wanda kuma yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan yan uwa, kar a manta a riƙa turawa zuwa yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.